أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى، وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan godiya ga Ubangiji Jalla wa'ala, muna neman siransa da amince tabbata a bisa ga ma'aikinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko muna roƙon Allah, Allah ya karbi ibadunmu.
Amin.
Sa'annan muna addu'a har wa yau, Allah ya tabbatar da mu akan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ran da za mu haɗu da shi Ubangiji. Wancan mako a cikin karatunmu mun kare da ainihi uwan littafi na Ahkamul Jana'iz.
Tarku akli mulukhiyya.
Wannan hukumce-hukumce da ke tare da batun janaza, wancan mako muka zo ƙarshe. Amma cikon sunan littafin nan da malam ya bashi suna, ya bashi suna ne Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha. Hukumce-hukumce na batun janaza da kuma bidi'o'i da ake yi a cikin batun janaza. Shi yasa mun kare da batun hukumce-hukumce kan batun janaza. Yanzu cikon abin za mu soma, bidi'o'i da ake yi wurin janaza. Wanga ciko na bidi'o'in asalinsa littafi ne daban da malam ya rubuta, ci wanda ya rubuta mana Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya zana mana Ahkamul Jana'iz, shi kuma ya zana kuma batun bid'ul jana'iz. Sai ya hada, don abin duka batun janaza ne, sai ya hada abu biyun wuri guda, sai ya sunance sa Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha. Yau za mu soma kan abubuwan da malam ya ambace su a cikin wanga littafi na biyu, da asalin shi shi ma littafi ne a kansa, amma shi aka hada game da bidi'o'i da ke faruwa a wurin janaza. Me malam ya ce mana?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله: بدع الجنائز.
Na'am. Na'am.
وإني تتميما لفائدة الكتاب.
Na'am.
رأيت أن أتبعه بفصل خاص ببدع الجنائز.
Tsaya wurin. Malam ya ce, wa inni tatmiman li fa'idatil kitab. Ya ce ni kuwa saboda in cika amfanin wanga littafi da na zana na Ahkamul Jana'iz, ra'aitu an utbi'ahu bi faslin. Naga kaman in ci gaba da wata fasali khasin, keɓaɓɓen fasali ne, bi bid'il jana'iz, wanda ke zance game da bidi'o'i na janaza. Na'am.
كي يكون المسلم منها على حذر.
Yace ina yin wanne saboda musulmi ya yi hankali da irin wadanga bidi'o'i inda aka zo wurin janaza.
ويسلم له عمله على السنة وحدها.
Yace wa yaslama lahu amaluhu, ya so aiki da musulmi ke aikatawa duka ya kasance kubutatten aiki ne, ba wani dauda cikin aikin. Aikin ya kasance ala sunnati wahdaha, yana kan sunna na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam kade, ba hada shi da wani abu ba.
والشاعر الحكيم يقول:
Yace wani mawaki mai hankali yayi wani magana ya ce,
عرفت الشر لا لشري.
Na'am.
لكن لتوقيه.
Yace araftu sharra la li sharri walakin litawaqqihi. Yace na gane mugayen abubuwa ba domin ina son in yi mugun abu ba ne. Na gane mugayen abubuwa ba domin ina son yi mugun abu ba ne, lakin litawaqqihi. Na gane abin ne domin in kiyaye kaina ga barinsa. Na'am.
ومن لا يعرف الخير من الشر يقع فيه.
Yace wa man la ya'rifu al-khayra min ash-sharri waqa'a fihi. Wanda duka bai iya ya bambanta tsakanin alkhairi da mugun abu ba, ya fada cikin mugun abu ma bai sani ba. Shi yasa ya kamaci mutum ya gane abin clear, wangana da kyau, wan bai da kyau, saboda kada ya fada cikin wanda zai kasance laifi ne. Na'am.
قال محمد ناصر الدين الألباني: وفي حديث حذيفة بن اليمان قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأل عن الشر مخافة أن يدركني.
Na'am. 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 Ta. Malam ya kawo hadisi da ke ƙarfafa wanga magana. Hadisi ne da yake wurin Imam Bukhari da Muslim ta hanyar Huzaifa ibn al-Yaman. Yana ba da labari ya ce, kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair. Wai mutane zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance so da yawa suna tambayar manzon Allah ne game da abin alkhairi. Wani aiki zai sa mutum aljanna? Yaya za ka yi sallan ka zama karbabba? Ya za ka yi azumin ka zama karbabba? Wani abu ne Allah ke so? Batun alkhairi su suke tambaya. Shehu Huzaifa ya ce, wa kuntu as'alu an shar. Amma ni Huzaifa, ni na kasance ina tambayan manzon Allah ne game da mugayen abubuwa, yaya su ma suke. Wani abu ne mutum yayi zai shiga wuta? In mutum yayi kaza yaya yake? Na mugaye nan wannan ni nake tambaya. Yace me yasa nake tambaya? Makhafata an yudrikani, saboda ina tsoro kada wannan abin ya zo ya tarar da ni, in zo yi kuskure in fada a ciki. Shi yasa mutum ya gane abin da ma bai da kyau taimako ne saboda mai shin kada ya fada a cikin wannan abin. Na.
ولولا أن الفصل مشار إليه كانت مادته جاهزة عندي لما تسعى وقت الآن لجمعها وإلهاكها بالكتاب.
نعم. Na. نعم. Malam ya ce in ba domin batun bidi'o'in da zan yin ga madatuhu jahizatan indi, wai abin da nake buƙata in zazzana duka na riga na tattara shi ya ciku a wuri na tunda. In ba domin haka ba lamattasa waqti al'an, wai da yanzu haka da ban samun lokaci li jam'iha na hada wadanga abubuwa wa ilhaqiha bil kitab, in doki kuma in kara kan wanga littafi na ahkamul janaiz. Amma tunda na tun yi abubuwan da ake buƙata cikin duka ilimi hadisai da muke na tun aje su, shi yasa ne nake neman in doki in kara kan wanga littafi. Na'am.
ولكنها حاضرة عندي.
Yace abin da nake buƙata in kara nan duka na riga na tattara su a wurina.
وهي جزء من مادة واسعة.
Na'am.
كنت شرعت في جمعها منذ سنة.
Na'am.
فأكثر لأؤلف منها كتابا حافلا يجمع مختلف البدع الدينية.
Sai ya wurin ya ce wanga abin da nake zan yi batunsa na batun bidiyoyi na janaza juz'un min maddatin wasi'a, wai wani yanki ne a cikin wani babban mada na batun bidiyoyi. Kuntu shara'tu fi jam'iha, malam ya ce na so ma ina tattara bidiyoyin nan duka munzu sana fa akthar, wai fiye da shekara ɗaya ina nan na tattaro bidiyoyi, ina yason shi, ina zazzana su, ina aje. Me yasa nike yin haka? Li'u'allifa minha kitaban hafilan, wai ƙoƙari na shine in wallafi littafin da ya tattara bid'o'i duka, in ya so yani yajma'u mukhtalaful bid'a diniya, da zai tattara bid'o'i da ake yi a cikin addini daban-daban daban-daban daban. Yasluhu an yakuna kal qamus laha, wai zan tattara abin ne ya so littafin ya zama kaman kamusu ne na bidiyo'i. In aka ce kamus, kamar da aka ce dictionary, dictionary na bidiyo'i nake so in aje, saboda in mutum ya ji wani batun bidi'a ya koma kan wannan littafi ya gane ina bidi'an ta fito, me yasa ake yin haka, ina hukuncinta. To cikin wannan nan ne na tattara bidiyo'in da ya hada batun janaza. Shi yasa nake son doko wannan ya sunan shi fasalin in hada shi da wanga littafi. Na'am.
استخرجتها من عشرات الكتب.
Yace abin da na tattara, na tattara ne daga littattafai da yawa. Yani in ya ce asharat, tankan ma'anan shi littattafai da sun kai 100, an ba su cross 100 ba, don suka cross 100 ya ce mi'at. Ya ce asharat tankan littattafai ne sun kusa 100.
Da na tattara waɗannan abubuwa daga wurin. Na'am.
وكان قد بقي علي قراءة بدعة كتب أخرى.
Na'am.
لأنصرف بعد ذلك إلى ترتيبها جميعها وتأليفها.
Malam ya ce abin da ya sa wannan kamusun nan ma ban fito da shi ba, wai domin sai saura min waɗansu littattafai da ina so in karanta su, saboda in yi tattara abin da kuma ke wurin, in ya so in hada duka in yi wallafan wannan littafi kamusun nan. Na'am.
ولكني صرفت عنها.
Walakin ni suriftu anha, wai amma wani abu daban ya zo ya doki min lokaci, shi yasa ban samu na cika wannan nan ba. Na'am.
فاغتنمت هذه المناسبة.
Na'am.
واستخرجت مما عندي من المادة الفصل المذكور.
Yace wai iktanamtu hadhihi almunasaba, ya ce na ribanci kasancewa ina zana littafi kan batun janaza, sai na ribanci wanga munasaba domin me? Domin istakhrajtu mimma indi min almadda, sai na fidda abin da tunda na riga na tattara a wurina, duk abin da ya ƙunshi wanga mada na batun janaza a cikin wanga fasali da aka yi batunsa. Na'am.
ورتبته على الترتيب الذي في النية.
Yace amma littafin na geranta shi ne kan gera wanda tunda yake cikin niyya na na kamusu, wannan gerantawa na gera kan batun wanga ya sunan shi ciko wanga littafi. Na'am.
أن يكون أصله عليه كما ستراه.
Yace wai niyyan da dama asalin littafin haka na so ya kasance kamar yadda zaka gani.
وهو
Yanzu saya wurin duk abin da malam ya faɗin ga, in ka samu littafi bai da wani abu kaman haka, ba ka da littafi. Mu fahimci magana ga da kyau, domin wangan ga muqaddima kenan. Cikin muqaddiman nan ya zo ya kawo mana manhajin da ya rubuta littafin da shi. An waɗanda duka suke yasun shi zuwa sukurai suna research, ya kamaci kamin ka zana kowane article, kamin ka zana kowane book, ya kamaci ka ga me ya zo cikin hankalinka farko tukun kake zana wannan abin, me kake nema shi ne kake zana wannan abin. Sa'annan ka kawo methodology da ka yi aiki da shi ka zana wannan abin, saboda wanda duka ke karantawa ya gane menene niyyanka, me kake nema, wani hanya ka bi da shi ka zana wannan littafin nan. In kuma kana research work ne, wangan ga shine chapter 1 ka kaki kaso, dole sai an gane me yasa kake zanawa, menene niyyanka, wani method ka bi da shi, saboda a gane kaman ka cika niyyan nan ko da baka iya ka cika niyyan ba. Shi yasa ne malam ya soma da shi haka, saboda mu gane abin da ya kawo ma yake zana wanga littafi. Na'am.
وهو أني أنقل البدعة من الكتاب الذي استخرجتها منه بنصه أو معناه.
To yanzu malam zai nuna mana yani usulubi, manhaji, shine methodology da yayi da shi wanga littafi. Wa huwa, wai shine anni anqulu albid'ata min alkitab alladhi istakhrajtuha minhu bi nafsihi aw ma'nahu. Yace na doko wannan bid'an nan daga littafin da na gan an kawo wannan magana a ciki, na doko abin da nassinsa yadda mai wannan littafin ya faɗi daidai nassi kenan, tankan na quote mai shi daidai, au bi ma'anahu. In kuma maganan nan magana nan da bai yi clear ba ko yana da sawo, lokacin nan na doko magana nan da ma'anansa, tankan banyan quote abin nan duka full. She wanga ne abin da bature ke ce yana preface abin maganan nan guda guda na ma yayi sawo ƙwarai, shi yasa she a yasun a doko shi da ma'ana ga abin da yake nufi. Tankan inda duka ya gan wani bid'a, littafin da ya gan mai shi ya kawo wannan bid'a cikin, ya doko ya nuna ga yadda mai shi faɗi shi. Na'am.
ثم أعقبها بالإشارة إلى رقم الجزء والصفحة منه.
Yace bayan na doko abin, sai in kara in nuna cikin wannan littafin da ya kawo wannan bid'an nan wani juzu'i ne, wani shafi ne, wani page ne wani ya kawo wannan bid'a cikin littafin shi kaza, ya sunan shi, part kaza, page kaza, duka na nuna, in ji malam.
فإن لم أعقبها بشيء فذلك إشارة إلى أنها مني.
Wai izan na kawo wannan bid'an, amma shi ban kawo kamar littafi kaza ya kawo, shafi kaza ya kawo, juzu'i kaza ba, wato ka san wannan bid'an nan ni da kaina na gani wadan suna yi, ba cikin wani littafi ba.
Shi yasa na kawo shi. Na'am.
وأدى إليها علمي أنها من البدع.
Wai kuma da na gani sai ilimi na ya kai ni kaiwa abin da suke yin ganga bid'a ne. Na'am.
وهي قليلة جدا بالنسبة لمادة الفصل جزيرة أو الكتاب.
Wai kuma abin da ni da kaina na gani zan kawo nan, wannan nan kadan ne in za a doke a auna da abin da littafin nan ya zo da shi. Na'am.
وقبل شروعي في سردها لا بد من ذكر القواعد والأسس التي بني عليها هذا الفصل.
To, ci gaba. Malam ya ce gabanin in shiga a cikin koro bidi'o'in, babu makawa she na nuna ka'idodi da ya sunan shi gimshiki wanda a kai ne aka aje wanga fasali na bidi'o'i.
تبعا للأصل.
Wai kuma har wa ina magana kan asalin abin da yasa na aje littafin.
فأقول: إن البدعة المنصوص على ضلالتها من الشاعر من الشارع هي
Malam ya ce, Na'am. Minal Na'am. Sai ya wurin. Malam ya ce, innal bid'a, wai kaga bid'a almansus ala dalalatiha min ash-shari, wanda Allah da manzonsa don suke ba mu shari'a, wanda Allah da manzonsa suka ce wanda mu yayi duka mai shi ya shiga cikin bata. Ya kamaci ka fahimci wannan bid'an nan. Abinda Allah ya ce bid'a ne, manzon Allah ya ce bid'a ne, shine me zai nuna na farko. Na'am.
ألف.
Na'am.
كل ما عارض السنة من الأقوال أو الأفعال أو العقائد ولو كانت عن اجتهاد.
Sai wurin ya ce farkon an ce bidi'a shine kullu ma arada sunna, duk abin da ya sha bamban da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min al aqwali, na daga wani zance ne aka faɗi, wal af'ali, ko wani aikace aikace ne ake yi, awul aqaidi, ko wani abin da mutane suka kudurta a zuciyarsu suka yarda da shi ne, walau kanat an ijtihadi, ko da wannan wanda yayi wannan abin nan yayi ƙoƙarin shi ne, tunda ba haka manzon Allah ya faɗi ba, ba haka manzon Allah ya aikata ba, ba aqidan da manzon Allah sahabban suka yi ya zama mai bid'a. Na'am.
با.
Na biyu.
كل أمر يتقرب إلى الله به وقد نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Yace har wa yau na bid'a abu na biyu shine kullu amrin yutaqarrabu ila Allah bi, kowane al'amarin da ake yin wai don a yi kusanta da Allah. Wani na yin ne don ya samu lada, yana gan yayi wannan na ya zama bawan Allah na ƙwarai. Wa kad naha anhu Rasulullah, kuma mai shin nan da yake yin abin nan, abin da yake yin nan kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kaman kada a yi shi haka. To in dai mutum na yin shi haka ya zama bid'a. Na'am.
جيم.
Na'am.
كل أمر لا يمكن أن يشرع إلا بنص أو توقيف.
Na'am.
ولا نص عليه فهو بدعة.
Na'am, sai wurin. Na uku, kullu amrin la yumkinu an yushra illa bi nassin aw tawqif. Kowane al'amari cikin addini, al'amarin nan bai yiwuwa ya zama cikin shari'a shede da nassi. Kana da aya, kana da hadisi da Allah ya sa ka, annabi ya sa ka, aw tawqifin, ko kuwa a'a an yi manzan Allah ya gani ya yi shuru. She kai aka samu wani abu kamar haka, bai yiwuwa a ce an yi shi ba da nassi ba, bai yiwuwa a ce an yi shi ba da ya suna cewa an yi shi gaban manzan Allah ya yi ba, wala nassa alaihi, kuma abin nan bai da wani nassin da ya sa mutane su yi ta yin, ya ce wa mi fa huwa bid'a, wato abin ya zama bid'a kenan.
فهو بدعة.
Na'am.
إلا ما كان عن صحابي.
Sai dai abin da wani sahabi ne ya aikata. Na'am.
تكرر ذلك العمل منه دون نكير.
Na'am. Da wannan sahabi kuma ya aikata, takarrara zalika al'amalu minhu, ba so da yayi ba, ya maimaita yin wannan abin duna nakir, wani sahabi kuma bai kiya mai kaman a'a ba, to lokacin ya fita cikin bidi'a. Mu ji maganan ga da kyau. Don abin da wani yayi ba ayan Qur'ani kai, ba hadisin manzan Allah kai, ba shi nan kamar yayi manzan Allah ya gani ya ƙyale shi, ya zama bid'a. Fashe dai abin da wani sahabi yayi, amman da yayi nan ba so da yayi ba, takarrara yayi ya kuma maimaita, ya kuma maimaita, sauran sahabai na nan sun gani, Ba su ce mai komai ba, to lokacin ba ce mishi bidi'a kuma, ya zama cikin sunna kenan. Mun fahimci? Aha, na'am.
دال.
Na'am.
ما ألصق بالعبادة من عادات الكفار.
To, na huɗu abin da ya sa cikin wanga bidi'a shine ma ulsika bil ibada min adatil kuffar. Abinda aka doki aka raba da ibada, aka mai da shi ibada, amma asalin shi min adatil kuffar, na daga al'adun kahurai ne. Shi wani ya doko ya mai da shi kamar shi mana cikin ibada, to wannan abin nan ya sa cikin bidi'o'i. Na'am.
ها.
Na'am, na biyar.
ما نص على الاستحباب بعض العلماء.
Na'am.
لا سيما المتأخرين منه ولا دليل عليه.
Na'am. Yace na biyar shine ma nassa ala istihbabihi ba'd ulama siyama al-mutaakhirin minhu. Abinda aka samu wasu malumma su suka ce wai mustahabi ne, yana da kyau a yi, balle malumman zamani, shi yasa ce siyamal mutaakhirin, balle malumman zamani suka ce ba laifi a yi, wala dalila alaihi. Kuma da suka ce a yin nan ba su da dalili kai, to wurinsa wannan ma bid'a ne. Ba a wato wai malam wani ya ce a'a, da malam wani ya faɗi ina dalilin shi, ina ayan da yasa ya faɗi haka, ina hadisin da yasa ya faɗi haka, a'a. Ba batun wai saboda malam wani, a'a, ina dalilin shi, in ba dalili kai ya zama bid'a. Na'am.
و.
Na'am.
كل عبادة لم تأتي كيفيتها إلا في حديث ضعيف أو موضوع.
نعم. To, na shida ya ce kowane ibadan da ba samu yanda ake yin ibadan nan ba, fashe a cikin wani hadisi raunanne ko hadisi na karya, shine maudu. Hadisi raunanne da bai da ƙarfi ko hadisi na karya shine wai ana shi ke nuna yadda ake yin wannan ibada, tankan asalin ibadan nan ma ba shi nan correct, ya zama bidi'a. Muna fahimta kenan? Akwai bambanci tsakanin hadisi rauninne da'if, sannan akwai yani bambanci tsakanin shi da hadisi da zama maudu, hadisi na karya. Hadisi da'if shine wanda wani sharati cikin shartocin karban hadisi ya kare a ciki, wannan hadisi da'if kenan. Amma an ce maudu, akwai cikin mutanen nan wani da ake tuhuman shi da karya. Matukan akwai wani da ake tuhuman shi da karya cikin wanda suka doko wannan hadisi, to wannan hadisin nan ba batun da'if ba ne, maudu kenan. Shi yasa in aka samu wani ibada mutane na yi, hadisin nan da'if ne ko kuwa maudu ne, to dukan nan ya zama bid'a. Wanga maganan ganga mu sa cikin hankali, saboda cikin littafin nan mun gan saboda wanga magana malam ya yi saɓani da wadansu malumma. Na mu ci gaba.
ذا.
Na.
الغلو في العبادة.
Malam ya ce na bakwai a cikin bidi'o'i, alguluwu fil ibada, wuce gona da iri a cikin ibada. Ibadan Allah ya nuna ga yanda ake yin shi, annabi ya nuna ga yanda ake, shi wani ya zo ya wuce number. To an kai shi ya wuce number, bid'a ne. Na'am.
ها.
Na'am.
كل عبادة أطلقها الشارع وقيدها الناس ببعض القيود مثل مكان أو زمان أو صفة أو عدد.
To, na bakwai, wai kowane ibadan da Ubangiji Jalla wa'ala da annabinsa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun buɗe ibadan nan sake, amma sai aka samu wadansu su suka kulle ibadan nan da wuri, kamar wanga ibada a yi ta yin shi wanga wurin ga, a zaman, ko sun kulle shi da wani lokaci, kamar wanga ibada she dai a yi shi lokaci kaza, alhalin Allah da ya kawo ibada shi bai aje mai wannan lokacin ba. Aw sifa, ko kuwa sun kulle abin nan su suka kara yanda ake yin shi da bai da asali. Aw adad, ko sun ba abin nan wani adadin da bai da asali, to ya zama bid'a. Kamar mutum ya te ya ce wai a karanta ya sunan shi Fatiha 100 100, shi ka tambaye shi ina ka fito da 100 100. Eh, wani ya taba yin haka ma cikin makabira, ya yi addu'a, ya yi addu'a, wai ko ya karanta kul wallahu 2020, ina ka fito da 2020? Da wani zai mai shakiyanci, Sai shi mai ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, da ya kare sai ce Fatiha 500. Sai aka ce kamar ya 500, sai to kai ma naka kamar ya 20. Da shi ya ce 500, sai aka ce kamar ya 500, sai ce kamar naka kamar ya 20. Ba inda ba adadi, kai ka je ka kawo adadi, ya zama bid'a. Na'am.
وتفصيل القول على هذه الأصول محله الكتاب المستقل إن شاء الله تعالى.
Na'am. Yace a yi bayanin wanga magana kan wanga asali da ya aje kai kan wannan zai bi ya nuna bidiyoyin, wai she ka shiga cikin wannan littafi, yani kebebben littafi ne da insha Allah yanzu za mu soma a ciki. Na'am.
فلنشرع الآن في المقصود.
Malam ya ce yanzu za mu shiga cikin abin da muke nufi saboda jama'a su fahimci.
فأقول.
Shi yasa yanzu malam ya nuna mana hanyar da ake bin a gane menene bid'a a cikin definition shi, sannan ya kuma nuna mana manhajin da yake bin kan wanga littafi. Shi yasa yanzu ya fara kidaya mana bidiyoyi da ake yin a cikin janaza. Yace
قال محمد ناصر الدين الألباني قبل الوفاة.
Na'am. Yanzu ya fara da bidiyoyin da ake yin gabanin mutum ya mutu. Gabanin mutum ya mutu akwai wadansu abubuwa ana yin, malam yace bidiyoyi ne. Na'am.
أولا.
Na farko.
اعتقاد بعضهم أن الشياطين يأتون المهتدر على صفة أبويه في الزي يهودي ونصراني حتى يعرضوا عليه كل ملة ليدلوه.
Na'am. نعم. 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 To, yace akwai wasu mutane suna imani kaman annashayatin, cewa shaitanai ya tunal muhtadir, suna zuwa ma mutumin da ake fidda ransa. Wasu na imani kaman shaitani na zuwa wurin mutumin da ran shi ke fita ala sifati abawaihi, amma suna zuwa ne kan sifan ubansa da uwansa. Shi wanda ke mutuwan nan ya gan shaitani ya zo mai da sifan uba da kuma uwa, fi zayyin yahudiyyin wa nasrani, gudansu na cikin shiri shiri kamar ba yahude, wani kuma na cikin shiri shiri kamar ba nasari. Me yasa suke zuwa? Hatta ya'ridu alaihi kulla millatin, har su zo suna kwadaitar da shi kamar ya shiga waɗannan addinai nan, liyudilluhu, domin su batar da shi ya mutu ba musulmi ba. Wace waɗansu na da wannan aƙida kamar mutum zai mutu ya gan iyayensa da suka mutu, amma ba su da kansu bane, shetanai ke zuwa da siffansu. She su zo da siffan ba yahude da ba nasare, she suna kira shi zuwa ga yahudanci ko suna kira shi zuwa ga nasaranci domin a batar da shi ya mutu ba kan musulunci ba, iba ya mutu ba yahude ko ya mutu ba nasare. Na.
قال ابن حجر الهيتمي في الفتاوى الحديثية.
Yace Malam Ibn Hajar al-Haythami yayi magana a cikin Fatawal Hadithiyya kan wadanga abubuwa. Na'am.
نقل عن السيوطي.
Shi ma ya doko labarin ga daga wurin Imamu Suyuti ne kan wanga magana, yace me?
لم يدرك ذلك.
Yace lam yarid dhalik, wani hadisi bai zo ya tabbatar da irin wanga magana ba. Shi yasa wannan believing nan ba gaskiya bane. Muna fahimta? Shi kuwa ya sunan shi Imamu Suyuti ba shi ne farkon wanda ya doko magana gaba. Wanga magana yana wurin Imamul Qurtubi a cikin littafin ta At-Tazkira, littafinsa At-Tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah. Littafin nan kuwa littafin nan da ya wasu a cikin yasunan shi hannun almajirai sosai, zamanin da ana karanta shi sosai, ana karatu shi wurin maluma. Shi wannan littafin At-Tazkira na Imamul Qurtubi ya kawo wannan labari wurin. Shi ko Qurtubi da ya kawo ya ce shi ma ya doko labarin nan ne a wurin Abul Hasan al-Qabusi, a wurinsa shi ma ya doko wannan labari kan cewa shi Abul Hasan al-Qabusi da yake sharhin littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wurin ne ya zo da wannan magana kamar mutum zai mutu ya sunan shi shaitanai sun bullo mai kan sifan uwa da sifan uba domin su ya sunan shi su karkatar da shi. Yana wurin a cikin ya sunan shi littafin Al-Qurtubi, shi ma ya doko story ne shi ma ya ji. Shi sa malam ya ce Ba hadisi ba ne ingantacce, ba aya ba ne. Shi yasa wannan itikadin nan bid'a ne. Akwai wani labari game da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kamar lokacin da mutuwa ya zo masa, an ji yana magana ban fadiwa, ban fadiwa. Sai aka tambaye sa me yasa, she ce wai shaitan ne ya zo mini da siffan iyayena, yana son ya batar da ni in ce kamar na bar musulunci na shiga cikin wani addini, shine na ce ban fadiwa. To wannan ya sunan shi maganan, wasu maluma suka ce wai eh, abin ya faru haka kan shi Imam Ahmad bin Hanbal, amma ba hadisi ne kamar manzo Allah ya ce wai wani shaitan ya zo, ko ya aya ne Allah ya ce mutum zai mutu wani shaitan ya zo ba. Shi yasa akan haka wannan itikadin nan bid'a ne. Muna fahimta ko? Allah ya sa mun gane. Mute.
ثانيا.
Mana ya ce abu na biyu da ya zama cikin bid'a.
وضع المصحف عند رأس المهتدر.
Wai ajiye Qur'ani a wurin kai mutum da ran shi ke fita. Wasu lokacin da ran mutum ke fita sha ja doko Qur'ani da zuwa aje wurin kanshi. Yace wannan nan ma bid'a ne don bai da asali. Na'am.
ثالثا.
Na uku a cikin bidiyoyi wanga duka gabanin rai ya fita kenan. Na'am.
تلقين الميت الإقرار بالنبي وأئمة أهل البيت عليهم السلام.
To, wasu in rai mutum zai fita sai a zo ana yi mai talqin, ana faɗi mai kamar shi ma ya faɗi, kamar ya yadda kamar annabin shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya yadda da imamai na Ahlul Bait. Sha ce mishi yadda kamar Annabi Muhammad manzon Allah ne, ka yadda kamar ya Al-Hasan waliyullahi, ka yadda kamar Hussein waliyullahi, ka yadda kaman ya sunan shi Hussein ibn Ali ibn Hussein waliyullahi, ka yadda kaman Hussein ibn Ali waliyullahi, ka yadda kaman Muhammad yani al-Askari waliyullahi. Wai wannan maganganu da aka ce wai mu mai shi ta faɗi nan duka bid'a ne, bai da asali. Na'am.
رابعا.
Na huɗu.
قراءة سورة ياس على المهتدر.
To, Malam ya ce na huɗu a cikin bidi'o'i, karanta Surat Yasin a wurin wanda ran shi ke fita. Malam ya ce bidi'a ne. Kun ga maganan ga da na ce muku kaman ku duba manhajin da malam ke aiki da shi da kyau, saboda akwai magana da za mu yi kai a gaba. Don malam ya gaya muna a cikin manhajinsa wai don abin da ana yinsa amma dalilin shi hadisi ne mai rauni, ko kuwa hadisi ne wanda akwai wani makaryaci cikin wannan abin, duka wurin shi ya zama mai bidi'a. Muna tunawa ko?
Na'am.
To good. Wanga karanta Suratu Yasin a wurin wanda ran shi ke fita, wannan hadisin nan, iqra'u ala mautakum surata Yasin.
Na'am.
Wannan hadisin nan Imamun Nawawi ya ce hadisin nan da'ifi ne. Al-Iraqi ya ce hadisin nan da'ifi ne. To, tun da waɗansu na yi, mu ji maganan ga da kyau, tun da wasu na yi, she wannan hadisin nan a wurin Nawawi da'ifi ne, a wurin Iraqi da'ifi ne, wurin Albani da'ifi ne. Shi yasa ina Albani zai sa shi? Ya sa shi cikin bidi'a, ko ba haka nan ba?
Na'am.
To amma hadisin nan guda guda, in ka zo wurin Ibn Baz, she ce wai eh, da'ifun yanjabir. Hadisi nan da'ifi ne, amma raunin shi bai zama raunin da an yadda shi totally ba. She sa she ce wai in wani yayi ba laifi. Mun ga bambanci da ke cikin ko? A wurin ya sunan shi Imamun Nawawi ya ce da'ifi ne, bai wani magana ba. A wurin Iraqi ya ce da'ifi ne, bai wani magana ba. A wurin Albani ya ce da'ifi ne, bai yi magana ba. A wurin Ibn Baz ya ce eh, da'ifi ne, amma da'ifun yanjabir.
Da'ifi ne da bai, ya sunan shi, bai weak sam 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 ba. Shi yasa in wani yayi aiki da shi yana gan, bai ce dole ka yi aiki da shi ba, amma wani aiki da shi, shi bai ga abin ya zama bid'a, tunda ko wani hadisin da yana da rauni amma ba rauni too much ba. Shi yasa ka samu wasu malumma na sunna dai sosai suna magana kamar lokacin da rai ke fita akwai hanya a karanta ma wanda rai ke fitan nan Suratu Yasin. Kuma ni na da wannan ra'ayi ne, tunda hadisin nan bai yi weak too much ba, kuma banda shi ba wani hadisi. Shi yasa wanda ya so lokacin da rai ke fita ana iya karanta mai Suratu Yasin. Amma wadancan maluma su suka ce hey, da'ifi ne, kuma shi Albani ya riga ce in dai abin nan bai da wani ƙarfi ya sa duka cikin mai bidiyoyi. Allah ya sa mun gane. Na'am.
انظر المسألة 15.
Na'am, ci gaba.
خامس.
Na'am, abu na biyar.
توجيه المهتدر إلى القبلة.
To, a cikin bidiyoyi in ji malam, wai shine a huskantar da mutumin da ran shi ke fita, a juye shi ya huskanci alkibila. Yanzu rai na cikin fita, sha ce wai to yadda yake a juye shi, huskan shi ya huskanci alkibila. Ana force wai a juye shi nan, wannan juye wannan bidi'a ne. Na'am.
أنكره سعيد بن مسيب.
Yace yin wannan Malam Sa'id bin Musayyib ya ki ayi mashi yaka. Na'am.
كما في المحلى.
Kamar yadda abin ke cikin littafin Muhalla na Ibn Hazm. Na'am.
ومالك كما في المدخل.
Imam Malik kuma ya ki wannan abin. Wai rai na fita sha force wai ana so mai shi ne ya wuce alkibla. Ya ki wannan abin kamar yadda abin ke cikin Madkhal. Na'am.
ولا يصح فيه حديث.
Yace juya mutum wai in ran shi na fita a wuskantar da shi alkibilan nan ba wani hadisi sahihi a kai. Shi yasa kada a dami mamaci yana faman ran shi zai fita, ya za ka dokan shi kuma wai a wuskanta da shi ya mutu ne, bai mutu ba tuku.
وسبق
Ku bar shi koyi na yake wuskanta ya wuskanci har rai nan ya fita da sannu. In kun je biso ku fuskanta da shi alkibla. Amma wai rai na fita a fuwa su ana jujjuyo mai shi wai ana Sa'id ibn Musayyib rahimahullah shi yayi kaman suma ne lokacin ran shi ke fita. Da idon shi ya buɗe shi kamar a cikin ɗakin shi nan kamar an juye ya sunan shi gado. Ya ce a me kuka yi ne? Wai mu fuskantar da kai alkibila. Ya ce da sauri ku koma da ni da ni nike da. Shi sa in zan zama mutumin kirki yanzu ne zan zama. A no, don abin bai da asali. Shi sa in mutum na mutuwa a juye shi lokacin rai bai fita ba ana kokara fuskantar shi alkibila bidi'a ne, bai da asali. Ko ya yake kwance ina ya huskanci abu da huskanta har rai na yayi mai ya fita. In an je wurin biso lokacin za a kwantar da shi hannun dama ya huskanci alkibla. Nan za mu saya da karatunmu. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.